Duk macen da ke sanya sarƙar ƙafa to karuwa ce, a cewar Fasto Ibiyeomie. Turƙashi! Wanda ya kafa cocin Salvation Ministry, Fasto David Ibiyeomie ya yi alawadai da shigar rashin kunya da mata ke yi a wannan zamanin. Yayin da yake wa'azi, Ibiyeomie ya yi kakkausar suka kan sanya sarƙar ƙafa, yana gargaɗin mata game da kwaikwayon manyan ƙasashen waje da na Najeriya ke yi ba tare da fahimtar illar hakan ba. "Da yawa daga cikinku suna son su zama masu yin ado-ado, amma ba ku san ma'anar abin da kuke yi ba," inji faston. Ya yi maganganu musamman game da yadda ake saka sarƙar ƙafa, yana mai cewa matan da suke saka sarƙar ƙafa yana nufin hakan karuwanci ne. Da yake faɗaɗa maganarsa, Ibiyeomie ya ce, "Ainihin ma'anar sanya sarƙa a ƙafa ita ce, ni karuwa ce amma ba otal nake zama ba, amma ina zuwa ko'ina." Ya ƙara da cewa sanya sarƙa a ƙafa ba abin burgewa ba ne, tallan karuwanci ne kawai. Shin mata yaya kuke ɗaukan wannan bayani da wannan Fasto Ibiyeomie ya yi? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasa.